Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi Hamas cewa za a kawo ƙarshen tsagaita wuta a Gaza muddin ta dakatar da sakin mutanen da ta yi garkuwa da su. 'Yan tawayen Congo da Rwanda ke marawa baya su yi barazanar afkawa kudancin ƙasar tare da ƙwace iko da birni mafi girma a lardin Kivu ta Kudu. A Najeriya, hukumomin ƙasar sun bayyana cewa ana dab da shawo kan matsalolin da aka samu kan batun kamfanonin ƙasar Saudiya waɗanda suke kula da zirga-zirgar maniyata aikin hajji.
Wannan al'amarin ba zai zama matsala tunda alhamdulillah lokaci bai ƙure ba. Matsalar dai da a ce lokaci ya ƙure, an ci ƙarfin aiki, ana magana za a fara tashi, aka samu wannan matsalar, to ta zama gagarar matsala da za su iya samun matsala.
Tawar yau dai a Najeriya, hukumar zaɓe ta ƙasar ta ce tana aiki tare da hukumomin tsaro domin magance matsalar sayan ƙuri'u a zaɓukan ƙasar da ke tafe.
Hukumar zaɓe ba ta da ikon kama mai laifi. Wa'annan jami'an tsaron su ne alhaki ya ta'allaka a kansu na su kama duk wanda ya saɓa wa dokoki na gudanar da zaɓe ɗin.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai Zulaiha Abubakar ta karanto labaran duniya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi Hamas cewa idan ba su ci gaba da sakin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a ranar Asabar ba, za a kawo ƙarshen tsagaita wuta a Gaza. Sanarwar ta Mr. Netanyahu na zuwa ne bayan ranar Litinin ƙungiyar Hamas ta ce ta jinkirta sakin mutanen ne saboda Isra'ila bata mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta ba, ikirarin da Isra'ila ta yi watsi da shi.
Ever since the ceasefire was signed in mid-January, many have feared that it wouldn't hold.
Wakilin BBC ya ce tun daga lokacin da aka kulla yarjejeniyar tsagaita wutar a tsakiyar watan Janairu, da dama na fargabar ba za ta yiwu ba. Labarin ya zo yayin da dangin waɗanda aka yi garkuwa da su suka fantsama tituna a birnin Kudus. Sarki Abdallah na Jordan ya shaidawa Donald Trump cewa ƙasashen Larabawa za su ba shi amsar bai ɗaya game da shirinsa na karɓe ikon Gaza da kuma tsugunar da al'ummarta a wasu yankuna. Sarkin na ganawa da shugaba Trump a Washington don tattauna batutuwa da dama da suka hada da makomar Gaza. Mr. Trump ya ce zai iya janye taimakon biliyoyin daloli daga Jordan da Masar idan ba su ba shirinsa goyon baya ba.
What the Arab countries are trying to do now under this
Wakilin BBC ya ce abinda ƙasashen Larabawa ke ƙoƙarin yi ƙarƙashin wannan matsin lamba ta Mr. Trump shine ƙoƙarin fito da mafita don makomar shugabanci a Gaza. A baya dai Sarki Abdullah ya yi watsi da batun sauya matsugunin, inda ya ce ƙasarsa ta ba miliyoyin 'yan gudun hijira mafaka. Tsohon mashawarcin Donald Trump na musamman Steve Bannon ya amsa laifinsa a wata kotu da ke birnin New York game da tuhumar da ake masa akan shirya gangamin neman kuɗi a sirri don gina katangar iyakar Amurka da Mexico. An tuhumi Bannon da laifin karkatar da kuɗaɗe da haɗa baki bayan an zarge shi da yaudarar waɗanda suka bayar da gudunmawar miliyoyin daloli a shekara ta 2019.
Lawyers for Mr. Bannon argued he did not personally pocket any of the money.
Wakiliyar BBC ta ce lauyoyin da suke kare Mr. Bannon sun ce bai saka kuɗin a aljihunsa ba. Amsa laifin da ya yi na nufin zai kaucewa hukuncin ɗauri. Labaran duniya na zuwa daga sashen Hausa na BBC. Fadar White House ta sanar da sakin wani ɗan Amurka da ake tsare da shi a Rasha tun shekara ta 2021 bisa zarginsa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mai ba shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro Mike Waltz ya ce malamin makarantar Mark Fogel mai shekaru 63 na kan hanyarsa ta komawa gida ne bayan tattauna batun musaya da Rasha. Mr. Waltz ya ce yarjejeniyar 'yar manuniya ce game da kyakkyawar alaƙa da Moscow, kuma alama ce ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. 'Yan tawayen da Rwanda ke goyon baya a gabashin Congo sun yi barazanar mamaye kudanci tare da ƙwace birni mafi girma a lardin Kivu. Sun ce za su ɗauki wannan mataki ne don kare 'yan uwansu kabilar Tutsi. 'Yan tawayen sun ƙara da cewa yanayin ya yi tsanani a Bukavu, ana kashe 'yan uwansu da kuma sace musu kaya.
Ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. Yanzu kuma sai mu je ga rahotanni, kuma za mu faru ne daga wato yankin Gabas ta Tsakiya, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi Hamas cewa za a kawo ƙarshen tsagaita wuta a Gaza muddin aka wuce ranar Asabar bai zuwa bata sako mutanen nan uku da aka yi garkuwa da su ba. Ya bayyana hakan ne dai bayan ya jagoranci zaman majalisar ministocin ƙasar na tsawon sa'o'i 4 a yau Talata a matsayin martani ga ƙungiyar Hamas da ta ce za ta dakatar da sakin mutanen da ta yi garkuwa da su. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Firaministan Isra'ila ya lashe takobin ɗaukar tsauraran matakai na dawo da fursunonin yaƙin da har yanzu ake riƙe da su a Gaza. Benjamin Netanyahu ya kuma ce muddin ƙungiyar Hamas bata dawo da fursunonin a ranar Asabar ba, za ta rushe batun yarjejeniyar tsagaita wutar. Kana rundunar IDF za ta dawo gadan-gadan da zafafan kai hare-hare da har sai ta ga bayan Hamas. Ƙungiyar mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan ƙasar Iran ta ce a shirye take ta kai wa Isra'ila hari muddin ta dawo da kai hare-hare a Gaza. Shugaban ƙungiyar ta Houthi, Abdulmalik Al-Houthi, ya yi waɗannan kalamai ne a wani jawabi a gidan talabijin, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ƙungiyar Hamas dai ta zargi Isra'ila da saba ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta da suka hada da toshe hanyoyin kai kayan agajin jin kai, zargin da Isra'ila ke ta musantawa. A wani taron manema labarai a birnin Geneva, wani mai magana da yawan Majalisar Ɗinkin Duniya, Rolando Gomez, ya karanto sanarwar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres, yana mai yin kira ga Isra'ila da ta tabbatar da ganin yarjejeniyar tsagaita wutar ta ci gaba da kankama.
We must avoid at all costs the resumption of hostilities in Gaza.
Ya ce dole mu kaucewa duka abubuwan da za su haifar da dawowa fagen yaƙi a Gaza. Hakan zai haifar da ƙarin mummunan bala'i. Ni Antonio Guterres ina mai yin kira ga Hamas da ta ci gaba da shirin 'yantar da fursunonin yaƙin a ranar Asabar. Dole duka ɓangarorin biyu su mutunta alkawuransu na yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla tare da dawowa kan teburin tattaunawa a Doha a karo na biyu.
For the second phase.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙididdige cewa kuɗin da za a kashe wajen sake gina Gaza da kawo ƙarshen abin da ta kira mummunan bala'in da ya shafi jin ƙai zai kai fiye da dala biliyan 53. Rahoton ta ya ce za a buƙaci dala biliyan 20 a cikin shekaru ukun farko.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda har yanzu batun Mashair, wato kamfanonin ƙasar Saudiya waɗanda ke kula da zirga-zirgar masu aikin hajji, ke ci gaba da ɗaukar hankali. Wannan dai na zuwa ne yayin da jami'an hukumar alhazan jihohi suka nuna fargabar cewa mai yiwuwa akwai alhazan Najeriya da dama da ba za su samu damar yin aikin hajji ba sakamakon soke aikin wasu kamfanonin na Mashair. Kan haka ne wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya tuntuɓi shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Jigawa, Alhaji Umar Labbo, inda ya yi masa ƙarin bayani.
Harkar Mashair magana ake ta abubuwan da ake fara tun ran 8 ga wata. Wannan ya haɗa da sufurin ɗaukar alhazai daga gidajensu zuwa Muna, da kuma tantin da za a sauke su, da kuma Muna a ɗauke su zuwa Arafat, da kuma Arafat zuwa Muzdalifa, zuwa Muna, zuwa jifan farko. To duk wani abubuwan da ake yi, duk activities da ake a cikin wannan wuraren.
Da aikace-aikacen da ake yi.
Da aikace-aikacen da ake da masaukin alhazai, da harkar kula da toilet ɗinsu, da ingantattun kamfana za a amfani da su, da duk wani abin da tunda kamfanika ne wajen guda abin da suke aiki a lokaci ɗaya. Akwai magana da ake ma'asasa, su ma'asasa su ne masu harkar, tunda kowace jiha akwai ma'asasa da ake bata.
Wato mutanen da suke kula da aikin hajjin gaba ɗaya.
Suke kula da aikin hajjin jiha.
Wannan batu na Mashair shine kusan jigo na aikin hajjin. A baya bayan nan ana ta magana cewa rashin samun karkarewa da wasu jihohi. Kawo yanzu wani hali ake ciki ne da wannan batu na Mashair?
To shi al'amari ko wani irin aikin haji da yadda Allah yake kawo shi, muna fata dai Allah daidaita wannan al'amari, kuma daga dai bayanan da suke zuwa mana ma kusan an shawo kan matsalar insha Allah. Wannan al'amarin ba zai zama matsala tunda alhamdulillah lokaci bai kure ba. Matsalar dai da a ce lokaci ya kure an ci ƙarfin aiki ana magana za a fara tashi aka samu wannan matsalar, to ta zama gagarumar matsala da Allah za su iya samun matsala. Amma yanzu cikin nimar Ubangiji alhamdulillah duk matakan da za a ɗauka na maganin matsalar da an ɗauka, shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa da yake a tsaye yake akan abin da yana bin hanyoyin da insha Allah da za a ba zagana duk matsalar da ake ganin kamar ta taso a kan al'amarin insha Allah.
A jiya sun gana da shi mataimakin shugaban ƙasa ɗin da kuma su hukumomi na nakon ɗin. Menene fatan ku yayin da suke ci gaba da tattaunawa a yau ma ana cewa suna ganawa?
Don babban fatan mu ya zama alheri dai gaba ɗaya, tunda al'amarin dai aikin haji ake magana.
Muna da ƙwarin gwiwa insha Allah za a magana matsalan ka, amma a kai lokacin da za a fara ba da izinin Saudi Arabia shiga Saudi Arabia, wato visa kenan.
Amma kamar kawo yanzu, yaya yanayin sayan kujerun aikin hajji? Wasu jihohin kamar a baya sun sanar da cewa sun za su rufe, wasu kuma sun ƙara. Kamar ku daga ɓangaren ku, yaya al'amarin yake saboda yanayin kuɗi da sauransu?
Domin alhamdulillah, ka san mu mai girma gwamna duk shekara akwai agaji da yake yi. Kaga bara ya bani miliyan 2,250 wadda ne je ne biya kuɗi saboda yanayin mutanen mu bayan an rufe ma su samu damar ci gaba da biya. To bana ma ya ban miliyan 3,300 da miliyan 360 a matsayin bashi saboda gamsuwa da cewa na mayar da kuɗi a lokacin da ya kamata. Wannan kuma sai aka ƙara min kuɗin ma wadda yanzu haka na tura hukuma da ta ƙasa a ce an rufe shi ko to insha Allah mu tunda akwai da suka sa dafa kuɗin ajiya suna sa fafutuka cikowa, to insha Allah za mu ba su dama har zuwa sama da sati ɗaya ma da kuma sabi ma za su biya har zuwa lokacin da muke ganin kamar kuɗin da na biya ya ƙare. To amma dai na riga na biya kuɗin, kawai magana ce ta alhazai su ci gaba da biya har zuwa lokacin za mu ƙare kuɗin da muka biya.
Alhaji Umar Labba kenan, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Jigawa. To daga batun aiki hajji kuma sai mu je ga batun zaɓe duk dai a Najeriya, inda hukumar zaɓe ta ƙasar ta ce tana cikin aikin haɗin gwiwa da hukumomin tsaro domin magance matsalar sayan ƙuri'u a zaɓukan ƙasar da ke tafe. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya gargaɗin cewa sayan ƙuri'a tana kan gaba a jerin abubuwan da ke kawo koma baya a ƙoƙarin inganta zaɓuka a ƙasar. Kakakin hukumar zaɓen ta Najeriya, Zainab Aminu Abubakar, ta yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar ƙarin bayani akan matakan da hukumar za ta ɗauka domin magance wannan matsala.
Hukumar zaɓe ta mai da hankali ne wurin samar da tsaro a kafin zaɓe, lokacin zaɓe da ma bayan zaɓen. Duba da yadda ake samun ci gaba wurin amfani da fasahar zamani wurin gudanar da zaɓen. To musayar ƙuri'a da kuɗi shine yanzu abin da yake ciwa hukumar zaɓen kamar tuwo a ƙwarya.
Mutane su sai da ƙuri'a su ga 'yan siyasa kenan?
Eh, abin da ake kira vote buying gaskiya yana kawo ci baya sosai a harka na gudanar da zaɓe ɗin.
To kamar me kuke so a yi dangane da hakan, tunda ai akwai dokoki da suka yi tanadin hukunci ga waɗanda suka aikata irin wannan laifuka?
Shi ne kiran da hukumar zaɓe take musamman wa jami'an tsaro na su ci gaba da ba mu dukan goyon baya wurin ganin zaɓen ya wakana kamar yadda ake buƙata. To dama muna aiki na haɗin gwiwa tare da su, to hukumar zaɓe tana daɗa kira ne gare su na da a daɗa haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin ganin an yaƙi wannan mummunar ɗabi'a ɗin na sai da ƙuri'u.
Ana maganar har daga matakin tantance 'yan takara a matakin jam'iyya kenan, kuma ai kuna zuwa ku sa ido ku ga yadda ake tantance 'yan takara, nan ma ana magana ana sai da ƙuri'u.
Kwarai, babbar ma abin da ya hankalin hukumar zaɓe ya karkata ɗin kenan wurin zaɓuka na cikin gida na fidda gwani kenan da 'yan takara suke yi. Su ɗin kansu jam'iyyun siyasan da 'yan takararsu sukan yi amfani da kuɗin domin su sayi delegate su samu wannan ƙuri'u domin su samu nasarar samun wato tikitin tsayawa takara a wannan jam'iyya. To wannan abin shi yake daɗa ma sa jama'a kuma a zaɓe na gama gari ɗin watakila ba ɗan takarar da suke so a tsaida masa aka tsaida ba, an yi amfani da kuɗi an tsaida unpopular candidate, kamar wanda jama'a ba shi suka so ba. So sai kaga sun sai da ƙuri'arsu su ce ai dama ma ba wanda muke so aka tsaida ba. To me a ciki? Sai kaga an sai da ƙuri'an. So duka a wannan matakai biyun ne. Kuma hukumar zaɓe, kamar yadda ka faɗa, tana zuwa da jami'anta ta saka ido ta ga yadda ake gudanar da wannan zaɓuka na cikin gidan. To amma du a wannan matakin ma ba ta da ikon yin kame ga masu aikata wannan laifukan.
Zainab Aminu Abubakar kenan, kakakin hukumar zaɓe ta Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya shaidawa mahalarta taron koli kan kirkirar basira ta AI a birnin Paris cewa matsakaimi wajen sa ido kan basirar na iya daƙile ci gabanta. Da yake jawabi a gaban shugabannin ƙasashen duniya da jigajigan ɓangaren fasaha, Mr. Vance ya yaba da irin tasirin da fasahar ke da ita a duniya, amma ya nuna damuwa kan yadda ƙasashen Turai ke sanya ido kan al'amuran da suka shafi fasahar ta AI. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya yi gargaɗin cewa tsanantawa akan tafiyar da tsarin ƙirƙirarriyar basirar ta AI ka iya haifarwa da ɓangaren nakasu a daidai lokacin da yake yunƙurowa. Ya kuma yi misali kaɗai ga dokar ƙungiyar Tarayyar Turai da ta shafi ayyukan fasahar zamani da yin suka akan tsananta dokoki da sa ido da ya ce na haifar da cikas wa manyan kamfanonin fasahar zamani na Amurka. Vance ya kuma caccaki ƙasar China a matsayin ɗaya daga cikin gwamnatoci masu nuna ƙarfin iko, inda ya ce na duba yadda za ta yi amfani da basirar ta AI wajen ƙara nuna ƙarfin ikon nata akan 'yan ƙasar da ke ciki da kuma ƙasashen waje.
We've also watched as hostile foreign adversaries have weaponized AI.
Ya ce mun kuma lura a yayin da masu gogayya da juna na ƙasashen waje ke mayar da manhajar ta AI a matsayin wani makami na sake rubuta tarihi da sa ido kan masu amfani da manhajar da tace bayanai. Ko shakka babu, wannan ba wani sabon abu ba ne, kamar yadda suke yi da sauran fasahohi. Wasu gwamnatoci masu nuna ƙarfin ikon sun sace tare da amfani da fasahar ta AI wajen ƙara ƙarfin ayyukan sojinsu da na leƙen asiri da sa ido da samun muhimman bayanan ƙasashen waje tare da ƙirƙirar farfagandar yin zagon ƙasa wa harkokin tsaron sauran ƙasashe. Ina so in bayyana ƙarara, wannan gwamnati za ta toshe duk irin waɗannan yunƙuri.
It never pays off in the long term.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce akwai buƙatar kafa dokoki na tafiyar da fasahar ta AI a wani martani ƙarara ga mataimakin shugaban Amurka JD Vance da ya soki lamirin tsananta dokokin. Macron ya kuma jajirce akan cewa akwai buƙatar ci gaba da nuna ƙarfin ikon ƙasa da ƙasa na fasahar bayan da Vance ya caccaki yunƙurin ƙasashen Turai game da tsananta dokokin. Ƙasashe 61 da suka hada da China da Faransa da Jamus da India sun amince da cewa abu ne mafi fifiko a tabbatar da basirar AI ta kasance a bayyane da kuma kariya da bin tsari da tsage gaskiya da tsaro tare da yin la'akari da tsare-tsaren ƙasa da ƙasa don amfanin kowa da kowa.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To a wani ɓangaren kuma, masana kan lamarin da ya shafi ƙirƙirar basirar ta AI sun fara tsokaci kan tasirin da taron kolin ke iya yi kan fasahar a duniya a daidai lokacin da ake gani an bar nahiyar Afirka a baya wurin cin gajiyar ta. Masanan dai na ganin akwai manyan ƙalubale da za su iya kawo cikas a rawar da nahiyar za ta iya takawa wurin bunƙasa wannan fasahar. Akan wannan batu ne na tattauna da Ibrahim Zubairu, wani masani kan ƙirƙirar basira ta AI, kuma ya fara ne da yamin bayani kan makasudin taron kolin da aka gudanar.
Eto, wato taro ne a game da shi kan shi AI. Wasu dai sukan kira shi da Responsible AI Summit, amma abin da aka san shi da shi shine AI Action Summit. Kuma ya yi ƙoƙarin mai da hankali ne kan muhimman jigogi kamar su abin da ya shafi AI governance, jagorancin AI, sai kuma damammaki da ke haɓaka tattalin arziki, sai kuma an tattauna akan aminci. Kaga abin ya zama kusan yana ba mutane tsoro. Rigima ta ɓarke tsakanin mutanen Amerika da mutanen China. Kai mai amfani da wannan na'ura sai abin ya ɗan rikita ka, suwa za ka yadda da su, ga su tsakanin su ma suna rigima da juna. To kusan wannan abun aka so a tattauna a kuma fidda yarjejeniyar da za a tsara abubuwan ta yadda za a tafi tare a kuma tsira tare.
To amma kaman wani irin rawa ce nahiyar Afirka za ta iya takawa wajen bunƙasa ita fasahar ta AI a nahiyar da ma duniya baki ɗaya?
To kaga kusan duk abin da ya shafi harka na ci gaba nahiyar Afirka kusan rarrafe muke muna bibiyar su mutanen nan da suka yi shura a lamarin, sai dai su kansu waɗanda suke cikin lamarin ba wai sun jima suna yin shi ko sun yi fice a lamarin ba ne, yanzu kusan suke tattaro abubuwan suke gane mai. Kaga kenan kusan dama ce ga nahiyar Afirka mu ma mu shiga a dama da mu. Daga cikin abin da muke buƙata akwai buƙatar investment akan abin da ya shafi education da research.
Wato a sa hannun jari a fannin ilimi kenan.
Wannan abu ne har yanzu ƙwarai da gaske a fannin ilimi da kuma ƙirƙiran kaza da kaza, matasa ne masu kamfani ne duk a ƙarfafa musu ta yadda za su yi abin su kuma su baza bajintarsu.
To wasu irin ƙalubale ne za mu iya fuskanta ta fannin cin gajiyar wannan fasahar?
Eh to, har ga Allah matasa suna bacci, ba kuma laifinsu ba ne ba a ƙawata abin ba ta yadda su ma za su shiga ciki.
Sai abu na biyu shine gaskiya matsalar mu na kayan aiki, matsala ta internet. Ka duba yanzu, in ka duba social media, abubuwan da ke going on a yanzu da ke trending, za ka ga shine magana ta internet ya ƙara tsada. Kaga matasa da dama wasu abin zai fi ƙarfin su, wasu ɗaliban ilimi da suke karanta abin nan wallahi har yanzu laptop ya gagare su, uwa uba wutar lantarki.
Ibrahim Zubairu kenan, wani masani kan ƙirƙirar basira ta AI kuma mai sharhi kan al'amuran fasaha. To a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce ministocin ƙasar za su dinga fitowa duk mako domin yi wa 'yan ƙasar bayani kan ayyukansu da kuma manufofinsu. Ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya sanar da matakin a wani taron manema labarai a yau Talata, inda ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ba ministocin umarni su dinga fitowa suna yi wa 'yan Najeriya bayani inda gwamnati ta dosa. Ga ƙarin bayanin da yawa Awwal Ahmad Janyau a tattaunawarsu.
Manyan jami'an gwamnatoci a gwamnati za su fito su mamu bayani, su ma Najeriya bayani me ake ciki, menene kudirin aniyar su, menene kuma wato irin alƙiblar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba su, kuma ya aka yi suka cika wannan kuduri nasu ko kuma ina suka nufa. Wajibi ne 'yan Najeriya su kowane lokaci su san menene gwamnati ke ciki, amma wa 'yan jaridu bayani ina aka nufa, daga ina aka fito, musamman tun daga farkon wannan shekara, sannan kuma ina ne aka dosa. Kuma an gaya masu cewa wato ministoci na kowane ɓangare za su fito su yi ma 'yan Najeriya bayani daga wannan mako da muke da za mu shiga Allah yadda.
To wannan kamar umarni ne na shugaban ƙasa?
Eh, ƙwarai kawai umarni ne, ai dama a tuntuni kan tuntuna ai bara mun yi irin wannan inda ministoci kusan guda 25 kowannensu ya zo ya yi bayani a nan ma'aikatan yaɗa labarai, wato ma'aikatan inda nake shugabanci kenan. Kowa zai zo, za mu shimfiɗa 'yan jaridu duka su taru da na gida da na waje, a zauna a yi bayani su ce to ga abubuwan da muke ciki, ga kuma inda muka nufa, domin 'yan Najeriya sani. Saboda wannan wani ƙuduri ne na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu na kowane lokaci 'yan Najeriya su samu cikakken bayanin abin da ake ciki kowane lokaci. Bai kamata a riƙa tafiya kawai a cikin duhu ba.
Amma wasu za su ce duk da an yi a shekarar da ta gabata, za su ce kila ba a ga wani sauyi ba haka daga wasu abu fannoni musamman masu muhimmanci ga 'yan Najeriya.
To kamar wani fanni ne kake ganin misali ba a
Kamar misali tsadar rayuwa, kusan farashin kayayyaki kusan har yanzu dai suna nan yadda suke tunda gwamnatin nan ta hau.
A'a, ni ba zan yarda da cewa farashin nan yana nan yadda yake tun da gwamnati ta hau ba. Gaskiyar magana shine ana samun ci gaba, sai dai a hankali a hankali ne. Ka tuna cewa wannan shekarar ta gabata lokacin da ake ta wannan wato reform, wato wannan sauye-sauye na gwamnati. To dama yakan zo da irin wannan ƙalubale. Mutane su shiga wani ɗan yanayi haka na gargada ko na hazo, sannan aka wuce nan wurin sai a safa da samun sauƙi. To mu muna hangen cewa a yadda duka alƙalula ke nunawa, in Allah yadda za a samu sauƙin rayuwa ga 'yan Najeriya baki ɗaya. Yanzu misali in ka dubi kayan abinci, ai yadda suke a yau ba haka suke misali a 'yan kwanaki ko kuma 'yan watannin baya ba, an fara samun ci gaba. Idan ka dubi fannin tsaro, yanda ake misali da wasu wurare ma misali na jihohin arewa akwai an samu ƙalubale ƙwarai da gaske. To har yanzu akwai kalubalen, ba a ce wai an gari ya waye gaba ɗaya ba wannan abu ya kau ba, amma ana ta samun nasarori. Misali kuma kanku kun sha bayani na irin manyan-manyan 'yan ta'adda da aka samu nasara aka kawar da su.
Muhammad Idris kenan, ministan watsa labaran Najeriya. To har ila yau muna Najeriya dai, inda hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta bayyana cewa tana neman wasu mutane huɗu ruwa a jallo bisa zargin su da hannu wajen ta'ammali da wata babbar tungar safarar miyagun ƙwayoyi da ake da alaƙa da madugun safarar miyagun ƙwayoyi a Lagos, Alhaji Suleiman Ganiyu, wanda aka fi sani da Barry Shine. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
A sanarwar da kakakin hukumar NDLEA mai hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi Femi Babafemi ya aiki wa manema labarai, ta ce mutanen huɗu da hukumar NDLEA take neman ruwa a jallo dukkaninsu abokan hulɗar madugun safarar miyagun ƙwayoyi ne, Alhaji Suleiman Aremu Ganiyu da ake yi wa lakabi Barry Shine. Waɗannan mutane kuwa sun haɗa da Olarewaju Ramon Abdullahi wanda aka fi sani da Alhaji Layimbo, da Oluwafemi Akande Abidoye wanda aka fi sani da Igbanu, da Olumuyiwa Olufemi Ilori, da kuma Alate Kafi Bakare Boki na Kafi Travels.
Dama dai a kwanakin baya ne hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ɗauki wani muhimmin mataki tare da kama wasu a ƙoƙarinta na wargaza babbar tungar da ta shahara wajen safarar miyagun ƙwayoyi a Legas. Cikinsu akwai Alhaji Suleiman Aremu Ganiyu, wanda a hali yanzu yake fuskantar tuhume-tuhume da dama a wata babbar kotun tarayya da ke Legas. Ana zargin sa da hannu a cikin yunkurin da aka yi na fitar da hodar Iblis zuwa ƙasashen Saudiya da Qatar ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas har sa huɗu. Yunkurin hukumar ta NDLEA na wargaza wannan tunga wani ɓangare ne na fafutukar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kare lafiyar jama'a sakamakon illoli da miyagun ƙwayoyi kan haddasa cikin al'umma, musamman matasa. Sakamakon yadda safarar miyagun ƙwayoyi ke ƙara ɗaukar sabon salo da kuma sassaucin hukunce-hukunce kan waɗanda aka samu da laifi ne ya sa wasu masu faɗa aji tare da hukumar NDLEA ke neman ana zartar da hukuncin kisa kan waɗanda aka samu da hannu cikin safarar miyagun ƙwayoyi maimakon yanke musu ɗaurin wasu 'yan shekaru kana a sake su. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To bari mu leƙa fagen wasanni, inda a yau aka fara fafatawa a wasannin cike gurbi na gasar Champions League na bana, inda a wasan da aka buga da yammacin yau PSG ta lalasa Brest da ci 3-0, kuma nan da 'yan mintuna kaɗan za a take wasan hamayya tsakanin Real Madrid da Manchester City. To yanzu bari mu je ga Muhammad Abdu domin jin sauran abubuwan da ke gudana a fagen wasanni.
Feyenoord ta naɗa tsohon ɗan wasanta Pascal Bosschaart a matakin kocin riƙon ƙwarya, game da ƙungiyar ta sanar a ɗazun nan. Kenan mai shekara 44 wanda ya mai gurbin Brian Priske zai ja ragamar ƙungiyar a karawa da AC Milan a gobe Laraba a Champions League fafatawa cike gurbi. Ƙungiyar Netherlands ta kawo wannan mataki ne bayan da ta ƙare a mataki na 19 teburin Champions League, wadda ta ci wasa huɗu da canzarar ɗaya ka doke ta karawa uku. Kocin Liverpool Arne Slot ya ce Trent Alexander-Arnold yana da damar buga musu kwanton wasa a gidan Everton a gobe Laraba a Premier League. Alexander-Arnold ya warke daga raunin da ya jinya. Sai dai Joe Gomez ba zai yi wasan na hamayya ba da ake kira Merseyside Derby. A bara irin wannan lokacin Sindash ne ya doke Jurgen Klopp 2-0. A yanzu kuma fafata ce tsakanin David Moyes da Slot. Liverpool ce ta ɗaya kan teburin Premier League da maki 56 da tazarar maki 6 tsakani da Arsenal ta biyu. Ita kuwa Everton mai maki 26 tana ta 16 teburi. Ƙungiyar Hearts za ta buga kwata final a Scottish Cup. Ta kai zagayen gaba a bugun fenariti da cin St. Mirren 4-2. Za kuma ta fuskanci Dundee United nan gaba. Ita kuwa mai riƙe da kofin Celtic za ta kecire ni da Hibernian. Aberdeen za ta karɓa kuncin Queen's Park da kai ruwa rana tsakanin Livingston da kuma St. Johnstone. Za a yi wasannin a ƙarshen makon farko a watan Maris. Marta Kostyuk ta kai zagayen 'yan 16 gasar ƙwallon tennis ta Qatar Open a yau ɗin nan, sakamakon da ta caskara Coco Gauff a Doha. Mai shekara 22 ta nasarar cin 6-2 da 7-5. Za kuma ta buga zagayen gaba da ko dai Magdalene ko kuma Magdalene Frech. Daga ƙarshe, mai shirya wasan damben boxing Frank Warren ya ce Tyson Fury yana cike da farin ciki, ya kuma ƙara jaddada cewar tsohon zakaran damben boxing na duniya ya ritaya da zuciya ɗaya. Fury ya sanar da daina yin dambe a kafarsa ta sada zumunta Instagram a watan jiya, mako 3 tsakani da ya sha kashi a hannun Alexander Usyk kuma karo na biyu a jere.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labaran wasanni.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To kada manta dai a kodayaushe za a iya sake sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, kunda in aka ziyarci shafin namu a hali yanzu babban labarin shine wanda ke cewa me ya kai Atiku wurin Chief Olusegun Obasanjo. Akwai shafinmu na kai tsaye da ke cewa Falastinawa ba su da 'yancin komawa Gaza, in ji Trump. Duk waɗannan labarai ne za a samu a bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya, sai kuma Fatul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fata mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.